أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Da masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu ta text message ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. A jiya ko kuma a makon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi maza, ɓangaren kaurin gaba da girman shi da tsawon shi da waye da waye. Mun yi cikakken bayani akan abin da za a bi, hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu wannan abin da ake so, da kuma kaucewa wato sababin da ya kawo lalurar, sannan sai a samu abin da ake so. Ina fatar al'umma sun gani, kuma alhamdulillahi akwai wanda suka kira suka samu wato ƙwarin gwiwa akan abin da muka faɗa kuma suka tabbatar mana da haka. To ga wanda muka yi bayani a wancan karan, muka ce daga baya ne gaban yake kankancewa, kuma ya yi maganin sanyi, ya yi maganin infection, kuma har ila yau har yanzu gaban tun da ya noke yana nan bai dawo yadda yake ba. To shi ne dama muka ce muku za mu gaya muku abin da ya kamata ku haɗa domin a yi amfani da shi. Abin da za a samu shine za a samu nonon raƙumi, madaran asalin nonon raƙumin za a samu. So bacin an samu nonon raƙumi, idan ma mutum yana buƙatar nonon raƙumin muna da shi, muna da na siyarwa. Mutum yana buƙatar nonon raƙumi muna da shi. So za a samu nonon raƙumi, mutum zai samu kamar kofi ɗaya haka. So sai ya samu wato garin habba, garin habbatus sauda. Za a samu teaspoon, ƙaramin cokali, sai a zuba. Teaspoon, ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin wannan nonon raƙumi kofi ɗaya. Daga nan za a samu zuma, za a samu zuma cokali ɗaya babba sai a zuba, sai ka riƙa sha. Za ka yi sati 2, kwana 14 kana shan wannan kullum kullum kana sha. So idan kana wannan, kana shan wannan kuma kana haɗa wannan naman da za mu faɗa shi ma ka riƙa shafawa. Me za ka samu? Za a samu man zogale, a samu man zogale, sai a riƙa haɗa shi da man kanumfari kaɗan. Man zogalen za a same shi misali kamar cokali 3 babba, sai a samu man kanumfari kwata na ƙaramin cokali, kwata, 1 over 4 kenan, sai a zuba, sai a gauraya, sai ka samu auduga kana shan wannan. Wannan kuma idan zaka kwanta sai ka riƙa ɗan dangwala kana shafawa akan gabanka, banda kan shayi, iya sandan zakarin za ka riƙa shashafawa a jijiyoyin nan. To sai ka yi wannan, shi wannan haɗin shi za ka ci gaba da yin shi, za ka kusan wata 2 ko fiye da kana yi, sai ya ƙare sai ka ƙara haɗawa. Bi iznillahi rabbi, in dai halittarka ta asali tana nan, ba abin da muka faɗa a baya ba, dama can gabanka ƙarami ne, in Allah da za ka ga yadda abin zai kasance. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an gaya, a sanar da wasu bayan Allah domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Masu.